Zo ku ji hukuncin da kotu ta yanke akan Bobrisky. Amma kafin nan, wannan shine shigowar Bobrisky zuwa babbar kotun da ke Lagos, inda gashi nan shi da lauyarsa. Bugu da ƙari, nan shine inda yake tsaye a gaban kotu, inda mutane da dama suka maganta akan cewar wai nan labirari ne ko kuma kotu. Zuciyata na ce laifuffuka ai sun yi yawa, jami'ai suna ƙoƙari. Da daɗa mahimman abubuwan da aka tattauna dangane da laifin da ya aikata. Na farko, yana watsa kuɗi ne a wulakance, inda hakan ya ci karo da doka. Na biyu ma kuma an ce dama an daɗa samun wani faifan bidiyon sa lokacin da aka gabatar da wani taro ya dinga watsa kuɗi. Sai ragowar laifuffukan guda biyu, inda kotu ita ta yi watsi da wannan laifin guda biyu. Ban yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai kotu ta yanke hukunci, ko kuma ce ta tsaida da ranar yanke hukunci zuwa 9 ga watan Afrilu. Inda gashi nan Bobrisky aka to fito da shi ana kakkare shi da dai sauransu. Amma fa wasu mutanen sai addu'a fa, domin lokacin da za a fitar da Bobrisky sai da wasu suka tsokane shi a wannan cinkon. Ku dan tsaya ku ji. Yanke muku labari ya koma gajere, akwai wata ne ko wani ne dai, sunan ne kamar irin na mace ko na namiji, shi ma da aka taba kama shi da laifi irin wannan a watan Fabrairu da ya wuce, sunansa Oluwa. Bayan kotu da ta same shi da irin wannan laifin, sai da ta yanke masa hukuncin wata 6 a gidan prison. Shi kuma Bobrisky yanzu akan abubuwa biyu ake tuhuma, sannan aka ɗaga hukuncin zuwa ranar 9 ga wata. Shin me kuke zato zai faru?
Subscribe my YouTube